Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad, kuma shiri ne wanda yake ba kowa dama na faɗin albarkacin bakinsa, babu zagi, babu cin mutuncin wani. A wannan rana ta Laraba, wanda ya daidai da 23 ga watan 8 shekara ta 2023, muna tare da babban bako Alhaji Manir Gambo daga jihar Katsina, kuma bakin Bakude. Alhaji Manir, barkanka da shigowa wannan fili na Mu Tattauna.
To, Malam Aliyu Muhammad, barka ka dai.
Na'am. Alhaji Manir, ya jihar Katsina?
To, jihar Katsina kam gaskiya kowa na lafiya.
To, ya kuma wasa?
A wasa kan dai gari ana nan ana sa ya zafi, tunda ka san mu yanzu muna gasan mota ta mai girma gwamna da sarkinmu na Katsina.
Haka ne, to Allah ya taimaka. Alhaji Manir, ku tsofaffin hannu ne a wannan harka ta wasan dambe, kuma kun ga jiya kun ga yau. Kusan za mu ce sa'anninku a wannan wasanni ba su da yawa na masu sha'awar kallon dambe. Kuna kallon dambe tun tale-tale, kuma wannan wasa ya ɗauko wato tarihi na al'adar Hausa, wato shi dambe kenan. Kuma ɓangare uku ne: ɓangaren kudu inda kake wakilta kenan, da kuma ɓangaren Gurmaɗa, har da ma su Jamawa duka a wannan wasa na dambe.
Gaskiya ne.
Alhaji Manir, ya kake ganin wasan nan na dambe? Za mu iya cewa da ya za ka kwatanta shi da da yanzu?
To, ai rayuwa ta canza. Yadda rayuwa ta canza, haka wannan wasa mai na dambe shi ma ya canza.
Haka ne.
Dalili kuwa, da wasan dambe ya kasu kashi biyu. Na farko dai, ko a yi dambe da neman suna ko kuma dan gado.
Haka ne.
To, yanzu kuma dambe ya canza ga baki ɗaya completely, magana ce ta sana'a ta neman kuɗi. Da wanda ya gada da wanda ke neman suna, yanzu duk ya rikide ya koma ga baki ɗaya harka ce ta ra'ayi da neman kuɗi.
Gaskiya ne.
Yawa, to shi yasa ka ga kuma da abin da aka ce magana ta kuɗi ta zo, to ka tabbatar da cewa dole ne a samu ci gaba fiye da hali yadda yake da.
Haka ne.
Tunda idan ka ɗauko tarihin dambe daga yadda aka yi arewa ta zama arewa, kudu ta zama kudu, Gurmaɗa ta zama Gurmaɗa.
Haka ne.
Wasu da yawa na wannan zamani ba su san cewa ma ya aka yi arewa ta zama arewa ba, kudu ta zama kudu, Gurmaɗa ta zama Gurmaɗa, menene dalili har ta kasu haka.
Haka ne.
To, mu dai mun tada ɗan tarihi kalilan yadda aka yi ita kanta arewa ta zama arewa. Menene aka yi arewa ta zama arewa? Dalilin da arewa ta zama arewa, mai girma Sir Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto, shi ne tushen yadda aka yi damba ma ya zama yadda ake damba a Najeriya ga baki ɗaya, especially ƙasar mu ta arewa.
Haka ne.
Lokacin da yake rangadi, in yana rangadi, idan ya je ƙasa ƙasa, especially ƙasashenmu na arewa nan gurin, to da yake shi mutum ne saraki, kuma mutum ne wanda shi bai yada talakawan shi ba, bai yada kuma masu arzikin shi ba da masu mulki.
Haka.
Idan yamma ta yi, yakan fito irin fili a yi nishaɗi.
Haka ne.
Abinda da ake cewa kalankuwa. Kalankuwan nan ba komai ba ne, shine kallon kowa, kowa ya zo ya kallo. To, daga nan aka samo kalankuwa. To, kuma lokacin nan yana tafiya da mutanen da za su rindawa, wa'anda za su yanka mai nama a ba jama'a bakin shi su ci da sauransu.
Haka ne.
Sai suke yin wasannin su irin na rindawa, shine dambe. To, daga nan dambe ya samo genesis.
Haka.
To, ya zamanto cewa kamar shi, tunda Allah ya sa mutumi ne na Sokoto, to kaga daga ran arewa ta tsira. Mutanenmu da ke na, idan ka ɗauka Katsina, Katsina mun yi suna wajen dambe. Idan mutanenmu suka je wurin wasan, sai a dinga cewa wa'annan kudawan sun zo, saboda su suna arewa, mu kuma nan sun ɗauke mu kudawa. Da abin da ya shahi Katsina, ya shahi Kano, ya shahi a nan kudanci daga Sokoto, To sai suke kiran mu Kudawa. Kamar irin sun yanka su can ne arewa, mun ne nan Kudawa. To kaji genesis na samun Kudawa da samun arewa.
Haka ne.
To magana kuma ta ainihin Gurmada, to wannan tsakaninsu ne su arewatawa da Gurmada suka samu tsatso. Saboda genesis ɗin Gurmada Kebbi. Da Kebbi ƙasa ce amma ba jiha ba.
Haka ne.
Ka san duk inda aka ce ƙasa ta kai ƙasa babba. Ƙasar Sokoto ba ƙaramar ƙasa ba ce a da. Tunda ina sa ma ran cewa ƙasar Sokoto ita ce ta yi Kebbi, ta yi Zamfara, ta yi Sokoto, ta yi Neja, ta yi Kwara. A da kafin a zo a raba. Wannan yana ɗauka ma ɗan ƙaramin tarihi ne wanda muka samu da wanda muka ji.
Haka ne.
To girman ƙasa idan ka duba kaga wajen jiha biyar kenan.
Haka ne.
To dole ne ko a samu ɓangaranci. Saboda haka sai aka samu ɓangaranci daga cikin arewatawan suka zame aka samu Gurmada.
Haka ne. To, misali Alhaji Manir, su Gurmaɗa, tsakanin Gurmaɗa da Jamus, suwa suka haifi wasu?
Gaskiya arewatawa su Jamus su suka haifi Gurmaɗa. Me yasa kuma suka haife su shine kaga in ka ɗauki Kebbi, Kebbi ƙasar Sokoto ce a da. Kebbi ba state ba ce, tunda an yi ta just of recent ba da ɗaya. To mutanen nan madambata ne sosai.
Haka ne.
To amma duk yadda aka ce ƙasa ta yi girma, to sai kaga wasu na nuna ma wasu cewa wa'annan namu ne, wa'annan ba namu ba ne.
Haka ne.
Kuma shi dambe a da ya wari ko ya gaji cewa in kai jarumi ne to kana iya yi da kowa. Saboda in dai ba mutum ɗan gidanku ba ne, wani lokaci mutum ma ko ɗan gidan naku ne, to marauki ko makaɗi yana iya sa kanshi ya ware ka ware ku bugi juna. To ɗaya daga cikin abin da ya faru kenan tsakanin Gurmaɗa da su Jamus. Sun fito tushe guda amma yanki ya sha bamban.
Haka ne.
Saboda haka daga nan suka fara dukan junansu. Sai aka yi musu suna na cewa Gurmaɗa da Jamus.
Haka ne.
In ka ɗauki shi Jamus ɗin nan, Jamus ɗin nan ta zo of recent ne. Duka ɗaukar suna na Jamus bai kai shekara 20 ba.
Haka ne.
Mu da can babu maganar wani Jamus ko wani waye, a'a, magana ce ta arewa, kudu da Gurmaɗa kawai. Yan zamanin nan ne ake cewa Jamus ɓata ƙasa, ake cewa waye, tunda wani yana iya tsammanin ma cewa da Jamus da arewa daban ce. In sabon ɗan kallo ne.
Haka ne.
Amma da magana ce kawai wannan ba are ne, wannan ba kude ne, wannan ɗan Gurmaɗa ne. To shi yasa yanzu ka gani ake cewa Jamusawa, ake cewa Jamus ɓata ƙasa, ake cewa kudu, ake cewa Gurmaɗa.
Haka ne.
Kaga ai har yanzu Kudawa ba a yi masa wani suna da cewa kudu daban ko a ce wani kaza ba. Amma arewa tana da suna kasan kala biyu ko zuwa uku. Saboda yanayi da canjin zamani.
Haka ne.
Yawwa.
Alhaji Manir, wannan wasa za mu iya cewa kusan ku 'yan kallo yanzu abin ya zama muku tamkar zumunci.
Ƙwarai kau.
Idan ka duba saɓanin da, za ga yanzu abin wannan kudu kude ne, wannan Jamus ne, wannan Gurmaɗa ne, abin ya zama tamkar zumunci.
Gaskiya ne.
Ya kake kallon ku shugabannin na harkar wasa, tunda yanzu ku kun zama iyaye, kowa naku?
Ƙwarai kau.
A yan wasan nan ba ku da ɓangare, ba za a ce wannan dan ɓangaren kudu shine naku ba, ko dan ɓangaren Gurmaɗa, ko kuma shi ba are shine naku.
Gaskiya ne.
Abin ya zama tamkar zumunci, kuma haka su 'yan kallon ma kun zama tamkar 'yan uwan juna.
Ƙwarai kau.
Idan ka duba bai wuce kwana 4 ba, Alhaji Babangida Katakan Mabarwa ya kawo ziyara jihar Katsina.
Gaskiya ne.
Kuma ya zo, in a bidiyon da muka kalla ya yi wa makaɗa alheri da sauransu haka.
Gaskiya ne.
Ya kake kallon irin wannan ziyara? Ya irin wannan me wannan ziyara za ta haifar?
To, wannan ziyara kamar yadda ka faɗi, dambe ba gaba ba ne, dambe ba faɗa ba ne ko wani abu, dambe wasa ne. Magana ce ta ra'ayi. Idan kana da ra'ayi kuma ko cikin 'ya'yanka za ka ga wannan yana da wannan ra'ayin, wannan na da wannan ra'ayin. To haka shi wasan dambe ya gada. Kamar yadda ya kasu kashi ukun nan, Ka san kowa ya san Alhaji Babangida Katika, ya san cewa ba are ne, Jamus ne. Ba ma Jamus ba ne, a wannan zamani kamar uba ne gare su duka. Saboda shi ba a ce mai ciyaman ba, ba a ce mai grand patrol ba, sai dai a ce uba na arewa gaba ɗaya. Saboda haka kamar mu ne nan kudu, ba mu da jagora uba gabaki ɗaya sai Alhaji Tanko, daraktan magina. Kamar kuma can Gurmada su ma suna da shugabansu na ƙasa kuma gabaki ɗaya kenan. So kamar yanzu mu in ka ɗauka ga kudu, bayan Alhaji Tanko, shi ne ciyaman ɗin mu grand patrol na ƙasa gabaki ɗaya. Duk wani bakude in dai ya ansa bakude, to he's answerable to him. Ko ba haka ba? Da ya zartar da hukunci ta ƙare. To ban ɗauka ba kamar yanzu su ma a Jamus mun san cewa ba su da ubangida ko uba ga baki ɗaya da ya kai Alhaji Babangida Katika. To saboda haka kaga wannan ziyara da ya kawo kamar a Katsina, kamar shi uba ne na Jamus ga baki ɗaya, kuma uba ne na Kudawa, kuma uba ne na Gurmaɗa. Da ya kawo ziyara Katsina. So kaga ziyara za ta ƙara danƙon zumunci ga duka ɓangarorin gabaki ɗaya, da al'umma da 'yan kallon da kuma sauran 'yan damban duka gabaki ɗaya. Yawa.
Wasu suna kallon irin wannan ziyara kamar tana ƙara wani danƙon zumunci, wasu kuma suna ganin cewa ai in aka ce kai Bakude ne ko kai Gurmaɗa ne ko kai Ba'are ne, to iya ɓangaren ka, wato ɗan ɓangaren wanda yake maka wasa shine kawai zaka ɗauka a matsayin wanda zaka dinga yi alheri. Ya kake ganin irin wannan batu?
A wannan ba daidai ba ne gaskiya, kuma wannan batu yanzu gare mu mu manya mun wuce nan. Saboda yanzu in fara maka da shi ɓangaren mu na kudu, Alhaji Tanko daraktan magina, a matsayin shi na shugaba na Kudawa duka Najeriya, ya sha zuwa gidan dambe, muna zaune tare da shi, a yi dambe tsakanin Bajamus tsane da kudu, su zo wurin shi su yi gaisuwa, ya ɗauki kuɗi ko ihsani ya musu gabaki ɗaya. Kaga ko ai inda yana nuna ɓangaranci ko ra'ayi, ai ba zai ba Bajamus ba, ba zai ba Gurmaɗa ba. To amma tun da shi ya zama uba na kowa, ba kuma wai dan ya fifita wani ba, zai ciro kuɗi ya ba wannan ₦1,000, ya ba wannan ₦500, ya ba wannan kaza, bisa ga dukkan su ƴaƴan shi ne. To haka kuma the same thing kamar lokacin da kai min magana Katika, lokacin da Katikan Bamalawa ya zo, Alhaji Babangida, da wuri ɗaya muka zauna tare da shi aka yi wasa, gabana na ga ya ɗauki kuɗi ya ba Bakude, gabana na ga ya ɗauki kuɗi ya ba Bajamushi. To kaga ai shi uba ne, amma ra'ayin shi na nan ba a canza ba. Amma me wa'annan ba za ra'ayin shi ba zai kai gare su ba, saboda su yara ne, ƙanana ne. So kaga sun nuna a nan take su iyaye ne. Saboda haka duk mai shugabanci na kudu ko na Gurma da ko na ina, abin da ya kamata ya aje legacy, ya aje shugabanci, shine ya nuna kowa nashi ne. Saboda wannan dai wasa ne, ba faɗa ba ne, ba gaba ba ne, ba wani abu ba ne na cin mutunci, ra'ayi ne. Kuma shi ra'ayi kan Bahaushe ya ce ai riga ne, ba mai iya canza ma shi. Yawwa, to kaji.
Idan ka duba, Alhaji Manir, akwai wasu wanda suke ganin kamar shi ɓangaren Alhaji Babangida Katikan Mabalwa ɗin, wasu suna kallo ma kamar shi ba Jamus ba ne, amma ku da yake tsofaffin harka ne a wannan, tsofaffin hannu ne a wannan harka ɗin, ƙila za ku iya sanin me tarihinsa, sannan ya al'amarinsa yake a ɓangaren Jamus.
To, quite alright, ni kan ban daɗe da sanin Alhaji Babangida Katika ba gaba da gaba ko in zauna in mu'amala da shi sai just of recent ɗin nan, ba mu daɗe ba. Amma ina bibiyar al'amuran shi, ina bibiyan video clips ɗin shi da wasu abubuwa da saboda ina da ra'ayin dambe. A yadda na sani ko na san tarihi cewa shi dai Alhaji Babangida kamar shi ne uba ga baki ɗaya a Jamus. Daga abin da ya ƙungiya har ya kai ya descending zuwa ƙasa. Tunda in ka bi video clip da tarihi, mun ga ɗan hayaniyar da suka faru tsakaninsu, har yi musu proving ɗin cewa shi ne uba, shi ne mai rijista, shi ne mai takardunsu. Kuma ta kai yanzu shi Uba ne na farfaɗo da al'adun wasanni na al'adun Hausa. To kaga in ka haɗa haka, shi ba ya tsaya daidai ga Jamus ba kaɗai. Ko ba haka ba? Kaga ya zamanto shi kamar abin da Hausa ke cewa general ne shi. Yawa, to a yadda muke bin abu, kaga muna ganin cewa kuma kaga su daga baya ai sun gane cewa mahimmancin shi a Jamus. Tunda an neme shi da aka yi hayaniya, ya fito ya faɗi grievances ɗin shi. Bayan ya faɗi grievances ɗin shi, an zo an tabling issue, har suke murna an dawo an haɗe tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. To kaga ko he's very important kenan a gare su duka gabaki ɗaya. Because inda ba is not important, ba za a yi murna ba a ce yau an shirya da ɓangaren can da ɓangaren can na Jamus an zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. So kaga tun daga nan zaka gane mahimmancin shi a gare su da sauran wasa duka gabaki ɗaya.
Alhaji Manir, abu na kusa da na ƙarshe, idan muka duba waɗannan 'yan dambe, kusan su suna ganin wasu suna ganin cewa idan aka ce ga ɗan ɓangaren kudu ko kuma ga ɗan ɓangaren Gurmaɗa ko ga ɗan ɓangaren Jamus, za ga suna ɗauka kawai wancan shine nasu, wannan ba nasu ba ne. Wani jan hankali za ka yi ga irin waɗannan 'yan dambe?
To wannan kan ba daidai ba ne. Kamar yadda ake cewa, ai yanzu ba a cewa dambe, sai dai a ce wasan dambe. Kaga kalmar nan ta wasa ta yi defining ɗin abin da ake kira dambe. Saboda idan ka lura, su 'yan damben kansu masu yin dambe wasu aminan juna ne, wasu abokan juna ne, kuma suna dambe a junansu. Har in ɗaya Allah ya ba ɗaya sa'a ya kashe ɗaya kuma ya kama shi ya ɗaga shi. Kaga na farko kenan. Sannan na biyu, ga shugabanni duka gabaki ɗaya, magana ce kamar yadda aka ce wasan dambe. Ra'ayi ko ba mai iya canza ma ra'ayi. Because duk ɗan adam da bai da ra'ayi, bai da principle, to ba mutum ba ne. To tunda kana da wannan ra'ayi, to bai kuma kamata cewa ra'ayi ya zama faɗa ba ko ra'ayi ya zama gaba. Because in ya zama faɗa ko ya zama gaba, to ya ɓata al'amarin. Ba legacy ba ne za ku aji. Yanzu misali, kamar ni ne a ce ba ni magana da Alhaji Tanko, ko ba ni magana da Katika, ko ba ni magana da Kashi Ankari da sauransu. To kaga abun ya haddasa mana wani matsala. To in abu akwai discipline a cikin shi, akwai bin doka, to dole ne kaga an zauna lafiya. A misali yanzu kamar mu shugabanmu Alhaji Tanko, daraktan magina, mu Kudawa, da daɗi da ba daɗi dole ya ba da oda kuma mu bi ta. To wannan oda da muke bi, saboda na farko dai in ka ɗauki addinin mu da shari'ar mu baki ɗaya da yaran mu, an ce duk mutum uku to su samu shugaba guda. Hadisi ne. Shi kuma wannan ba wai dan ya fi kowa ba, a'a, shugaba shugaba ne har abada. A Hausance ko hadisin Hausa ana cewa bin na gaba bin Allah. To duk ko inda sana'a take ko wani abu babu shugaba karazi da ake yi, to zaka ga ana ta tafka kurakurai da fiye da yadda baka tsammani. So magana a ce dan damba wancan yana faɗa da wancan, wancan yana gaba da wancan, wancan yana da wancan, to wannan ba daidai ba ne. Because an ce wasan dambe, ai bori ɗaya ake wa tsafi. Shi damban ai shine wasan ko? To dambe daga wasa kuma zai dawo gaba, ko daga nan zai zama faɗa. To kaga bai zama wasan damba ba kenan, ya zama shirme. Shi yasa ko ƴan damban aka ga sun fara damba, suna damban sun mai da shi faɗa, raba wasan damban ake gaba ki ɗaya. To talk less of ku ƴan kallo. Ƴan kallo ba a hana ka ka faɗi ra'ayinka ba, ba a hana ka ka nuna wani abin da kake so ba, domin so so ne. Amma the issue is kada son ya wuce aya ya zamanto ya zama abin gaba ko abin faɗa. Domin ana faɗa ko ana gaba, to hukuma tana iya shigowa ma ta hana wasan gaba ki ɗaya.
Eh. To Alhaji Manir, da ƙarshe wane kira za ka yi? Wato akwai kila akwai abin da na manta ban tambaye ka ba, me za ka faɗa a cikin minti 1?
To abin da zan faɗa shine yanayin dambe ya canza ko wasan dambe yanzu. Akwai wasu al'amura da ake kira na cross carpeting.
Ɗan damben arewa ya koma kudu, ɗan kudu ya koma nan, ɗan gurmaɗa ya koma nan, ko ɗan wannan ya koma nan.
Haka ne.
Wannan canjin yanayi ne kuma da zamani ke kawo shi.
Haka.
Saboda haka ina kira ga 'yan dambe cewa su riƙe amana ga baki ɗaya, because duk abin da babu amana akwai matsala. Ba kuma ya koma nan ba ne don bai ƙauna ko bai so, a'a, akwai ra'ayi. Wani zai koma don ra'ayi, wani zai koma don an bata mai, wani zai koma don kuɗi, wani zai koma don personal dalilin shi.
Haka.
To saboda haka, kamar yadda muka ce wasan dambe, saboda haka sai a yi amanna a riƙe, because duk abin da aka yi amanna aka riƙe ya zama wasa, to sai a yi haƙuri da shi. An san kawo akwai zafi wani lokaci, to amma duk yadda aka yi sai a kalli sauran wasanni. Yanzu ka ɗauki wasa misali na ƙwallo, duk shekara season ta zo sai kaga wannan ya tsallaka nan, wannan ya tsallaka nan, wannan ya tsallaka nan, wannan ya tsallaka, ba dan ba a san shi koko dan wani abu ba.
Haka ne.
To ya kamata shi ma mu ɗauki wannan as darasi, ya kada ya zo ya kawo mana shi ne zai zama sanadin faɗan mu ko gaba ko wani abu, a'a. Kuma kada mu bari wa'annan yara su haɗa mu. Wannan ina kira ne ga manyan mu gabaki ɗaya. Dalili ko saboda akwai canjin yanayi, akwai canjin ra'ayi, akwai dalili ko kuɗi ko wani abu yana iya sa daga Gurmaɗa wannan ya koma arewa, daga arewa wannan ya koma kudu, ko daga kudu wannan ya koma nan. Duk ana yi kuma mun sani, kuma ba yau aka fara ba. To ina kira ga 'yan kallo, ina kira ga su shugabanninmu, ina kira kuma da su 'yan damben kansu da cewa ba abin da nake so su riƙe amana. In an riƙe amana to komi zai yi kyau, kuma kada a ɗauki abin ya zama gaba ko ya zama faɗa. Ra'ayi dai kam ra'ayi ne, ba mai iya canza ma ra'ayinka, because duk mutumin da ma bai da ra'ayi ba mutum ba ne. So wannan kira kenan na farko. Kira na biyu, ina son duk lokacin da 'yan dambe za su yi wasa, to daga kudu, Gurmaɗa da su arewa, a dinga taimaka musu, because shi dambe fa lokaci ne. Duk iya yadda ɗan dambe ya tashi, ka bashi shekara 2, 3, 4, highest ya kai shekara 5, to lokacin shi ya wuce. To saboda haka 'yan dambe su san ciwon kansu, shugabannin su san ciwon kansu, masu gidan dambe su ma su san ciwon 'yan dambe da 'yan kallon su.
Haka ne.
Domin idan ba su san ciwon su ba, kuma ɗan dambe bai san ciwon kanshi ba, to ya tabbatar da cewa idan lokacin shi ya wuce, to ƙarshen ta sai dai ya bara.
Gaskiya ne.
To in ko ya san ciwon kanshi, ya tattala abin da yake samu na wannan period ɗin da yake tashe, to gaba zai ma kanshi adalci, kuma ya nuna a baya cewa wannan ciwon da na ji ga abin da na aje kanshi, ga abin da na samu. Zai yi mutunci, zai koma mutum a cikin al'umma.
Gaskiya ne.
Saboda haka duk 'yan dambe su tabbatar da cewa shaye-shaye ba nasu ba ne, rashin almubazzaranci ba nasu ba ne. Magana ce ta lokaci. In ka samu kwandala sisi, to ka tabbatar da cewa ka adana su domin gobe.
Gaskiya ne.
Eh.
To Alhaji Manir, mun gode da wannan lokaci da ka ba mu. Idan wani lokaci ya sake ba mu dama, za mu sake tuntuɓar ka a wani ɓangare wanda ba wannan ba. Mun gode sosai.
To Aliyu Muhammad, ni ma ina godiya.
To alhamdulillah.
Da fatan cewa in na faɗi wani abu ba daidai ba, to mutane sai su yaye mun, a yi haƙuri ga baki ɗaya.
Eh, insha Allah. Alhamdulillah.
Allah shi mana jagora, Allah shi mana jagora.
Na gode sosai.
To madalla, madalla.